Shi. A ƙasar Najeriya fa yayin zanga-zangar nan na iya ƙoƙarin rikiɗewa ya koma juyin mulki. Yayin da wannan ne kowanne daga cikin majoritin 'yan Najeriya suke ta fatan a yi kenan a Najeriya. Wato da ya kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Yayin da ba ma iyaka arewa ba, har can yankin nan na kudu-kudu irin su Lagos, Edo, Delta, Ekiti, Abeokuta. Wato dai su ma can suna nan suna ta begen dama a ce wato da hafsan sojojin ƙasar Najeriya Christopher Musa ya yi juyin mulki. Wasu kuma sun ce ana jira ne ƙasar nan ta Rasha ta fito ta yi magana. Amma sai dai fa duk sanda Rasha ta yi magana, wato dai da yiwuwar yaƙi na iya ɓarkewa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar ta Amerika. Amma masu saurare, yau ɗin nan fa da alama ana sa ran cewa dama a ce fa a yi juyin mulkin kowa ya huta. Amma sai dai wasu daga cikin masana sun bayyana cewa juyin mulki fa ba fa ƙaramin abu ba ne ba. Domin tabbas fa juyin mulki wanda ma mulkin farar hula. Amma masu saurare, idan muka muku example na ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso. Masu saurare, za ku ga halin yanzu suna ƙoƙarin su fi Najeriya ci gaba. Duk da cewa Najeriya tabbas fa su ne nan gaba da su. Amma a halin yanzu a yau ƙasar Nijar na ƙoƙarin zamowa ciwon ido ƙasashen duniya, ba ma ƙasar ta a ƙasashen Afirka. Masu saurare, bara mu garzaya zuwa zanga-zangar da take wakana a yau ɗin nan a ƙasar ta Najeriya sakamakon juyin mulkin da ake begen a yi ƙasar ta Najeriya. Za mu fara da al'amarin jihar nan ta Kaduna. Da muka garzaya Kaduna, za ku ji cewa bayan da aka kammala zanga-zangar lumana, hakan ya jawo kashe-kashe da kuma dai fa ƙone-ƙone. Amma masu saurare, duka-duka bai kai rabin na Lagos da Kano ba. Yayin da a Kaduna aka sanar da cewa an hallaka mutane kimanin guda huɗu, guda biyu kacal a jihar ta Kaduna. A kuma jihar nan ta Zamfara ku ji cewa an kashe wani ɗan sanda, yayin da wato dai a jihar Kano kuma bayan da aka kashe al'ummomi fararen hula a wato ta bakin Government House, sanda sojoji suka buɗe wuta da 'yan sanda da manfalawa. Hakan ya jawo rasuwar mutane da yawa daga cikin fararen hula. Amma sai dai wasu ma daga cikin jami'an na tsaron fa an hallaka wasu, wasu kuma an ji musu raunuka, wasu kuma an jefe su da duwatsu, an fasa musu ido. Tabbas masu saurare, a jihar Kano fa an fafata iyakar fafatawa. A nan ne fa aka ringa ciyo ganima da kuma dai fa ƙarafa. Amma sai dai masu saurare, bayan nan an bayyana cewa washe gari duk wanda wato dai aka ɗauki hotonsa ya fito taro-taro, an biyo an yi tracking, an zo an kama shi, an tafi da shi. Jihar Lagos kuma abubuwan da ke wakana fa ba ƙaramin abu ba ne ba. Su ma can fa zanga-zangar tasu tana ta ƙara tsamari ne, yayin da ana can ana ta fafatawa. Kawai masu saurare, duka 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 domin a neman 'yanci ne. Don masu saurare, 'yan ƙasa na gari su ne nan suke fitowa domin neman 'yancin su, ba wai a tada tarzoma ba. Masu saurare, al'amarin kuma fa jihar Kano fa kullum yana ƙara ɗaukan hankali. Hatta kai ta kawo da an sa musu kafiyu a jiya, yau kuma za a ƙara fita domin a ƙara fafatawa da 'yan sandan da kuma dai sojoji domin ƙwato 'yanci a Najeriya. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu da ku, sai mu tara da ku a cikin labaran namu na safiya. Anjima, mu huta lafiya.